To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Yau a hannun dama na gani tare da Jiniyo Ramadan, hannun hagu na kuma gani tare da ɗan dabar Autan ɗan Bunza. Waɗannan 'yan dambe mutum biyu wanda suka fito daga ɓangaren Jamus su ne wanda za mu iya cewa angwaye na wannan ajo na wannan satin, wato ranar Ladi kenan, wanda ya daidai da 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, shekara ta 2025. To za mu tattauna da su mu ji wanne shiri suka yi wannan ajo, sannan meye fatansu a wannan ajo, sannan wane dambe suke so su ga an fafata. Ga dai gurmaɗa sun zubo wannan gidan dambe, irin su Manu da su Buhari Shagon Yalo da sauransu dai sun duro wannan gidan dambe. Bara mu fara da hannun dama na, wato Jiniyo Ramadan, mu ji daga gaba. Jiniyo Ramadan, ka kalli 'yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa ka gaishe su.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a na faɗin duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa da kowa ba tare da na ƙyale kowa ba. Na ma kowa fatan alkhairi.
Ɗan daba, ka kalli 'yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa ka gaishe su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Supporters, Jamus, Kudu, Gurmaɗa, ina gaida kowa da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake.
To kamar yadda na faɗa da farko a gabatarwa ta, na san kun san ku ne angwayen wannan sati, wannan ajo da za a yi muku ranar Ladi a wannan gidan dambe. Na san kowa yana da fatansa, kowa yana da ƙila sha'awa na ya ga damben da za a fafata. Bari mu fara da Jiniyo Ramadan. Jiniyo Ramadan, ga su Manu sun shigo wannan gidan dambe, ga kuma su Buhari Shagon Yalo da sauransu, ga kuma su Ayi Kullum, su Alasan, da kuma 'yan damben da ake ganin za su zo baƙi irin su Bahagon Zayyanu da sauransu. Wa kake ganin arewatawa ya kamata a ce sun doka a wannan Ladi?
To ni damben da nake son yanzu in ga an haɗa, Bahagon Zayyanu dai da na ji an ce yana nan tafe insha Allah kuma yana sama hanya. Ina son ta haɗo shi da shi da Alhassan Garkuwar Bahagon 'yan sanda. Ina sha'awar in ga damben nan.
A koda yaushe za ka ga kuna fata cewa a ce an yi dambe tsakanin Alhassan da Bahagon Zayyanu. Alhassan ɗin nan kullum yana iƙirarin cewa Bahagon Zayyanu nan kullum yana iƙirarin cewa huɗu ce akan Alhassan. Amma ko kuna musantawa ba huɗu ba ce. Kuma akwai da yawa waɗanda sun buge Alhassan wanda bai rama ba, irin su Bahagon Mai Takwasara, irin su ƙila akwai wasu ma wanda ƙila ban sani ba. Me yasa ku kullum burin ku ku ce Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu?
Eh to shi ɗin ne ke kirarin ya buge shi ya mai kisa huɗu bai rama ba, ya mai kisa huɗu bai rama ba. To ya sani ai ta kisa zuwa take yi. In dai kere na yawo, in dai kere na yawo zabo na yawo, insha Allah za a koma ɗaya.
Ka kalli 'yan kallo ka ɗaga muryanka.
In Allah ya yarda kuma muna roƙon in an ka haɗe Ubangiji Allah ba mu sa'a mu rama mu.
Kamar yadda na ce maka, yawanci kisan Bahagon Zayyanu ba shi kaɗai ya buge Alhassan ba. Me yasa kisan Bahagon Zayyanu ta fi muku zafi, ta fi muku ciwo, wanda Bahagon Zayyanu ba za a kira shi ƙaramin ɗan dambe ballantana kamar yadda kuke faɗa a ce kuna cewa yana da zafi a ce ɗan damben da bai kai ka ba ya buge ka shi ya fi zafi. Bahagon Zayyanu ba yaron ɗan dambe ba ne. Me yasa ta fi muku zafi?
Ai shi ɗin ne cika bakin da yake yi ne yana kirarin ya buge shi, ya buge shi, ya buge shi, ya buge shi, ya mai kisa huɗu bai rama ba. To shi ne mu ma muna son Allah ya aza mu sama gare shi mu ma mu rama.
Amma kun yadda Alhassan ya musanta cewa ba kisa huɗu Bahagon Zayyanu ya masa ba. Kun yadda kisa huɗun ne ya yi wa Alhassan ko kuma ba kisa huɗun ba ne?
To ni dai ban ce ma na yarda dan saboda ban ga kisa huɗu ɗin ba, ban ga su ba, ban ga wanda an ka mai yau an kai gobe ba, an kai abin nan ba har ta kai huɗu ba. A kuma ba zan ce ma eh kisa huɗun ne ba tunda dai ban gani ba ko ba gaskiya.
Ɗan daba, a ajan ka ɗin nan na san kai mai dambe ne, ranar ka san ba dambe za ka yi ba. Wani dambe zai fi burge ka a ce an wa 'yan kallo a wannan gidan dambe?
To a wannan rana ta ajin ni da Jiniyo Ramadan, Allah ya kai mu. Kamar yadda kuka yi magana da Jiniyo, ni ma ina son in ga wannan damben. Amma magana ta kisa, Alhassan bai ƙaryata kisan da Bahagon Zayyanu ya mai. Live an yi.
Kisa huɗun ne?
Eh, live kisa huɗu Alhassan yake bin Bahagon Zayyanu. Kuma duk dambe, ni yawancin duk damben a gabana ake. Duk dambe Alhassan sai ya gama dambe ko ya rashin nasara ta dambe sai kuma a zo a buge shi. Amma ina son ni ma Allah ya nuna min ranar da Alhassan zai buge Bahagon Zayyanu. Ina sha'awar ganin wannan rana, ina son Allah ya nuna min.
Ka taɓa buge Bahagon Zayyanu?
Ni mun yi dambe da shi. Mun yi dambe da shi, aƙalla damben mu ya kai bakwai. Amma kisa ɗaya ya taɓa yi min.
Kai ma dai Bahagon Zayyanu yana kana bin Bahagon Zayyanu kenan.
Eh, ni ma ina bin shi, ya buge ni sau ɗaya.
Eh, Jiniyo, ka taɓa buge Bahagon Zayyanu?
In Allah ya sa yadda, na taɓa buge shi.
Kisa nawa kai masa?
Na mai to uku aka ce guda ɗin an kashe ko? Na ɗauka biyu na yi mai.
Biyu kai masa.
In Allah ya yarda.
Me yasa kai wa Bahagon Zayyanu kisa biyu amma har yanzu ba ku huce ba ne?
To ni ai in kisa 100 zan mai ba huciya zan yi ba in ba ganin ni yaya na ya ramo ba. Ai ni yaya na nake son Allah ya ara rana. Shi kuma ya ramo.
Akwai irin su Manu, irin su Buharin nan, ko Buhari a wannan gidan damben a gabanmu ya buge a yi kullum. Eh, wa kake so a cikin ɓangaren Jamus banda ayi kullum da Manu, banda ayi kullum da Buhari ya buge shi, wa kuke so ku ga a ɓangaren ku na Jamawa ya doki Buhari a ranar Ladin nan?
A ranar Lahadi. To an gani waye ne ma a nan yanzu nan. Da addini a ce min ya kwaɗe min kan baharin nan da kyau da kyau.
Daga murya.
Dan auta?
Autan auta in ji.
Eh, autan auta na gidan ko? To in Allah ya so ya
Kana ganin ban bata fi ƙarfin autan auta ba?
A ba kai yaron yana da zafi ba ta ƙarfin shi ba in Allah ya da. Ai dai ta dambe ba ta da yaro ba ta da babba. Ka gane ko? Ita dambe mace mai ciki ce, ba a san abin da za ta ba sai an gama. Ka gane ko?
Idan yanzu ka duba irin damben Manu, ko jiya sun yi kare jini biri jini da ayi kullum. Akwai irin su Dogon Messi a nan gidan, akwai 'yan dambe da yawa dai da sauransu 'yan dambe. Idan aka ce an ɗauke ayi kullum, ba kuke so ku ga ya fafata da Manu Shagon Garkuwan Cindo? Ba na amsa.
In an ɗauke ayi kullum, wanda muke son ya fafata dambe Manu.
Da Manu ba?
To Jamus muna da 'yan dambe sosai.
Kamar wa da wa, lissafa mu.
To kaga kamar ka ce Dogon Messi yana gidan nan ko? To in ma ka kaga Dogon Messi shi ma suna dambe da Manu, kuma dambe ce mai kyau. Eh, bacin Dogon Messi ma akwai Dogon Shamsu. Eh, kuma akwai Shamsun Auta. Duk suna gidan nan banda baƙi da za su ƙaraso. Eh, to kaga wannan damben ma ina so. To ni dai da Buhari da Manu duk ban da haushin kowa cikinsu. Kowa na ga gidan shi yauwa.
Eh, ɗan wannan ɗan daba a ajan nan, in aka cire maganar dambe, meye burinka? Aka yi maka wannan ajo, meye burinka?
To yauwa, ni daman wani abu ne ya zo min sai kuma Allah ya kawo min mafita da kuma addu'ar iyaye. Wallahi buƙata ce aka nema in yi, kuma wadda buƙatar amfanina ne, amfanin 'yan uwana ne, wanda na yi kuma wanda zan yi kuma har gaba zan amfane shi. To ni dai mahaifina ya rasu, yawanci wani nauyi haka ina rage wa mahaifiyata shi. Da taimakona, da taimakon Allah, da taimakona, da taimakon ita mahaifiyata za a yi rayuwa asiri a rufe. To wani dai abun dai ba ma yana fito social media ba dai.
Ka faɗa.
Na gaya. Sai buƙatar ta zo, wanda ta zo na gini ne, filasta ne zan canza na ciki da waje, wajen gida. To shi ne ya zo min, sai kuma gashi annan kwatsam Allah ya fitar da ni, Allah ya kawo min wannan biki, aka haɗa ni biki ni da Jiniyo.
Jiniyo, meye burinka idan aka maka wannan ajo?
To abin da dai a guri na, na roƙon Allah ya bani abin da zan taimaka ma iyayena, sai alfahari da ni har su ji daɗi na. Shi nake buri ga wannan in Allah ya so ya yarda.
Idan yanzu aka yi maka ajo ranar Ladi ta sama banda wannan Ladi ɗin, wa kake burin ka ci a ga dambe ta haɗa ka da shi?
Wanda nake burin in ga wai dambe ta haɗa ni da shi. A ni ga wannan ɗan akuyan nan ma wani ko wa ake ce mai ma wanda bige maye ma Gwagwalada. Dan ni shi ina ganin in Ina ganin shi ko ran Lahadi ɗin ran ajo na ma ina iya yin kuɓi.
Koran ladin koran ajin ka zaka tuɓe?
Wallahi Allah zan iya kwaɓewa mai dambe shi.
A wuce haka.
A wuce an ga wuce a ce mi to.
Sai ka cire babbar riga ka je ka
Kawai a bari kawai a wallahi Allah kawai mun kwaɓe ta mai ta yi dan da shi.
Eh, Buhari, wannan ɗan daba. Wa kake burin ka da ka ranar Ladi ta sama banda wannan?
Wanda nake buri in daka Ladi wadda sama wanda wannan ni dai yanzu ma a 'yan dambe ba ma wanda nake burin jira irin Bagon Umarin nan.
Haka Umaru.
Eh.
Ya maka mugun kisa kenan.
A'a. Ba ya yi mun mugun kisa ba, ni ban ƙaryar dambe, eh, ya buge ni amma ba wata kisa ce kawai ta zo.
Ka taɓa buge shi?
Ni ban taɓa damben mu ɗaya da shi tak. Kuma da ya buge ni daga ranar ma bai ƙara zuwa gidan dambe ba Sokoto. Daga ranar bai ƙara zuwa gidan dambe ba.
To masu kallo, kamar yadda kuka ga muna tattauna da ɗan dabar Autan ɗan Bunza na hannun hagu na, Junior Ramadan na hannun dama na. Su ne angwayen ajan nan wannan Ladi kenan wanda za a yi musu a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Masu kallo, kamar yadda kuka gani dai muka gaya muku, kuma kun ga Manu, kun ga Buhari, kun ga Alhassan, kun ga 'yan dambe dai ga su nan jarumai wanda a wannan Ladi za a yi zube ban ƙwarya ta a wannan gidan dambe. Fatan mu mu ce a yi dambe lafiya a tashi lafiya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.